Haka in ka so ka ɗauki kayanka ka wuce da shi, kuma zan rubuta cewa ya baka haƙƙinka, ba sai ka bani wato ainihin tulun zuma ba, ya gaya masa. Sannan wa in shi ta kasta kulla, in kuma ka so shikenan ka riƙe ta, ka ɗauki kayanka. Fa kataba lahu ila wali, ya kuma rubuta masa zuwa ga wajen wani, an ada an hazal nasarani min haraji, ya ce ka fitar da haƙƙin wannan kirista ka bashi kayansa. Wato a babin musulunci kowa ana yi ma'adalci. Yanzu babin adalci ne, kowa har wanda ba musulmi ba za ka masa adalci. Wannan mu musulmi mu ne muka gaji wannan, shine adalci a kowa ga kowa ga kowa, ko da ba musulmi ba ne. Musulunci ya faɗa, ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Sai ce i'dilu me huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wani ko bambancin akida ko bambancin ƙungiya ko bambancin addini ya sa ka yi kima wani adalci saboda wannan bambance-bambance, wannan kiyayya ya sa ka kasa masa adalci. Allah subhanahu wataala ya ce i'dilu, ku yi adalci ko ga waye, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da takawa. Wannan ta a zamanin manzo Allah ya koyar da sahabbansa haka. Yanzu ba ga Usman bin Maz'un ba ko Usman bin Talha, tsakanin wannan wanda makullin Ka'aba ke hannunsa. Annabi ya zo zai shiga Ka'aba, ya ce ba zai shiga ba saboda shi makullin Ka'aba ke hannunsa, lokacin shi kuma ba musulmi ba ne. Ali ya ce ba za ka bar manzo Allah ya shiga Ka'aba ba. To billahi allazi kana so ko ba ka so sai annabi ya shiga. Ya murde shi, ya an sheki din a hannunsa, ya buɗe ɗakin. Manzo Allah duk bai san me aka yi ba. Annabi ya zo ya shiga ya gama, sai ga wannan mutum ya zo yana ta kuruwa, an harshe mishi ki kaza kaza. Sai ga aya ta sauka, Allah ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila mi ahliha. Allah yana muku umarni ku mai ga amana ga waɗanda suke ahalinta. Kaga kafiri ne, amma Allah ya ce a mai masa da amana dan makullin Ka'abar amana ce a hannunsa. Aliyu ya ɗauki makulli ya ce gashi Allah ya saukar da aya akan ka, an ce a mayar da amana zuwa gare ka, da aka ka yafe min, gashi na baka. Ya ce Allah ya saukar da aya a kaina, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Adalci irin na musulunci. Musulunci ba a san musulunci da zalunci ko to ina musulmai suka koyo rashin adalci a yau? Ba ma hatta ga wasu, a'a, wai tsakanin musulmi da musulmi, wai dan ƙungiya kaza tunda dan ƙungiya ne kaza gwara a cuce shi tunda ba dan ƙungiyar mu ba ne, a zalunce shi. A ba inda musulunci ya koyar da wannan. Musulunci yana son adalci, ko da makiyinka ne, in har an zalunce shi to a fito masa da haƙƙinsa, ko da makiyinsa ne ka fito kuma kai magana akan zaluncin da aka masa. Ina fata an gane, yadda da wannan zalunci shi ma zalunci. Allah subhanahu wataala ka shirye da mu.